Rahmatullahi wa barakatuhu. Sanannen abu ne cewa tun a watan Julai na shekarar da ta gabata kotun Kaduna ta wanke Maulana Malam Ibrahim Zakzaky tare da mai ɗakinsa Malama Zeenat daga caji na ƙazafi da aka yi musu a bayan abin da ya faru a waƙi'ar Zaria ta shekarar 2015. To tun bayan wannan hukunci su malam suna gida a zaune. A burin su malam shine tunda a wannan waƙi'a ɗin an hahharbe su, sannan an kama su an tsare inda aka tsare su ɗin ba a bar su haka ba, an sa musu guba, to suna da rashin lafiya mai tsanani a jikinsu. Haka kamar yadda su malam suke faɗa, kusan shekara 1 zuwa 2 da waƙi'a ya zamana malama ba ta iya taka ƙafarta, sai dai ko sallah ne sai dai ta yi a kan kujera. To burin su malam bayan wannan wanke su da kotu ta yi shine su fita ƙasar waje neman magani. To a waƙi'ar Zaria ta shekara 2015, bayan an ƙona gidan su malam, an rusa shi, an kwashe ƙasar wurin ma an kwashe ta an je an zubar, sai ya zamana duk wani abu da yake mallakin su malam ya ƙone a wannan waƙi'a ɗin. To wannan ne ya sa har passport ɗinsu da sauran takardunsu da za su iya amfani da su su yi tafiya su ma sun ƙone. To ana cikin wannan shari'a a Kaduna, sai ita kotun Kaduna ta ba malam da malama dama cewa su fita ƙasar Indiya su nemi magani, saboda asibitocinmu na Najeriya ba za su iya magance matsalolin da suke damunsu ba. To a wannan lokacin babu passport, don haka sai jami'an tsaro na farin kaya, DSS kenan, waɗanda suke dama su ne suke tsare da malam, suka je suka yi wa su malam passport sabo saboda a yi wannan tafiya zuwa Indiya. To an je Indiya an dawo ba a samu maganin ba. To kamar yadda aka sani, bayan dawowa daga Indiya, su jami'an tsaro na DSS dama su suke tsare da su malam a wannan lokacin, sun ci gaba da tsare malam, sannan sun karɓi waɗannan passport da sauran takardun da ake amfani da su na tafiya sun ajiye a gurinsu. To bayan wannan nasara da aka samu a kotun Kaduna, sai ya zamana su malam sun buƙaci a ba su passport ɗinsu, tunda yanzu babu wani caji a kansu, babu wanda yake tuhumarsu da wani abu, su fita ƙasar waje domin neman lafiyarsu. To amma sai aka samu akasi, su jami'an tsaro na DSS sai ba su ba da wannan passport ɗin ba. An yi ta bibiya da rubuce-rubuce, an sa rai cewa za a iya warware abin, amma dai abin ya kama dole sai an je kotu. Don haka lauyoyin su malam da malama suka shigar da ƙararraki biyu akan cewa a ba jami'an tsaro na DSS umarni su saki wannan passport ɗin na malam da malama, su ba su kayansu domin su tafi neman magani, tunda suna fama da tsananin rashin lafiya. To an fara sauraron matakai na farko a shari'a ɗin, tunda lauyoyin malam sun ba da tasu takardun a ciki da roƙon da suka yi na neman a ba su malam passport ɗinsu a kuma biya su diyya ta naira biliyan 2. To su an shigar da ƙarar ne dama da shi Director General na DSS da kuma Attorney General na Najeriya. To dukkansu sun turo lauyoyinsu sun yi martani akan shi wannan ƙara da aka shigar da kuma roƙo da su malam suka yi, inda suka nuna su babu wani passport a hannunsu, sannan kuma ba su ba da umarni a sa abin da ake kira red flag a kan passport ɗin su malam ba, wanda idan an saka hakan zai zama ba su da damar su yi amfani da passport ɗin. To an saurari, an karɓi wannan martani nasu, an kuma karɓi takardar mutum da farko. To wannan ne yasa a koma kotun da aka yi a nan Federal High Court da ke Abuja, alƙalin ya ba da ranar 9 ga wata, tunda akwai abin da ake cewa joining issues, wato an haɗu kenan tsakanin wanda ya ƙara da wanda aka yi ƙara. To za a fara sauraron ita shari'a. Ita sauraron wannan shari'a ba kaman batu ne na kawo shaidu ko abin da zai ɗau lokaci ba. Lokaci ɗaya za a zauna, lauyoyin su malam za su ce sun gabatar da takarda kuma suna son kotu ta karɓi wannan takardun, shikenan sun gama da nasu, sai ɗan ƙarin bayani inda buƙata. A lokacin su ma lauyoyin ɗaya ɓangaren za su ce nasu martanin da suka yi a karɓa. Daga nan sai alƙali ya sa ranar yanke hukunci. To muna sa ran daga 9 ga watan March ɗin nan za a sa ranar da za a yi hukunci akan wannan shari'a ta passport. To bayan wannan shari'a kuma akwai wata shari'a ɗin da aka sake shigarwa, a inda malam da malama suka yi ƙarar hukumar Immigration, shige da fice kenan, waɗanda su suke da alhakin yin fasfot. Tunda su jami'an DSS ba su ba da fasfot ɗin ba kamar yadda aka buƙata, to sai su malam suka buƙaci a sake yi musu wani sabon fasfot a wajen su immigration kenan. To an bi duk matakan da ake bi, an biya duk abin da ake biya, amma sai ya zamana su ma jami'an shige da fice ɗin na immigration sun kasa yin fasfot ɗin ko sun ƙi su yi fasfot ɗin za a ce. To wannan yasa aka shigar da su ƙara cewa ana son kotu ta tirsasa su su fitowa da su malam sabon fasfot domin su samu su yi wannan tafiya. To wannan shine matakan da ake ciki a waɗannan shari'o'i da ake yi guda biyu. Muna fatan Allah ya bamu nasara, Allah ya ba su malam lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.